Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin chemistry. A wannan darasi ɗin za mu yi ƙoƙari mu fahimtar da ku wasu abubuwa waɗanda suke da matuƙar muhimmanci domin ka fahimci chemistry da kanshi. Kamar yadda dai muka fara a baya, mun yi bayani akan mene ne atom a darasin da ya gabata, kuma mun yi bayani akan mene ne bambanci tsakanin wannan atom ɗin da wancan atom ɗin. Amma kafin mu je cikin wannan darasi ɗin kai tsaye, bari mu ɗan yi maimaici. Idan aka ce atom, ana nufin wani ƙwayan sinadari ne na kowane abu. Misali, idan ka ɗauki abun kamar ƙwayar ƙarfe, ƙwayan silver, misali ka san akwai bambanci tsakanin ƙarfen silver da ƙarfen asalin ƙarfe da muka sani a ƙarfe, mun san kuma akwai aluminium. So waɗannan suna cikin misalan sinadarai waɗanda suka kasance dangin ƙarfe. Akwai kuma wasu sinadaran waɗanda suka kasance ba ƙarafa ba ne, kamar ta ɓangaren iska, akwai abin da ake ce mishi su oxygen, akwai su chlorine, iskar da muke shaƙa, ɗaya daga cikin wani abun da ke cikin da ana gaya mishi oxygen yana matsayin atom ne na zaman kanshi ko kuma in ce wani sinadari. Sannan a darasin can mun yi bayani akan bambancin atom da kuma element. Muka ce atom yana nan kamar haka, wanda yake da nucleus a ciki. Muka ce yana ɗauke da abu biyu, a waje yana ɗauke da electron, a ciki yana ɗauke da abun da ake ce mishi proton. Proton ɗin nan yana da plus sign, ma'ana positive charge ne yake da shi. Electron yana da negative charge. Haɗuwan positive da negative ɗin nan yana sa atom ya zama ba shi da charge ko kaɗan. Idan nan a ce kana da positive, misali positive guda biyu, sai mu ce plus two, sai kuma kana da negative misali guda, mu ɗauka a ce shi ma negative minus kana da two. So in ka ga kana da plus two da minus two, ka ga dai a cikin lissafi na mathematics da muka yi a darussan baya is equal to zero ne. To don haka charge naka zai zama is equal to zero. To tunda mun fahimci kenan ashe charge irin wanda proton yake da shi a tsakiya irin shi ne electron yake da shi a waje. Ma'ana proton yana da charge irin wanda proton yake da shi, sai dai inda suka zauna ya bambanta, kuma charge ɗin ma ya bambanta, wannan negative, wannan positive. Idan wannan yana ja ta haka da biyu, shi ma wannan, ma'ana a matsayin electron, shi kuma wannan yana ja ta haka da shi ma biyu ta ɓangaren dama misali. Nan minus ta ɓangaren dama, minus two, ta ɓangaren hagu plus two. Kawai ka kwatanta kamar yadda muka a number line, wannan yana ja ta can ne yasa aka ce mishi plus, wannan yana ja ta nan ne shi yasa aka ce mishi negative. To kaga in ka haɗa duka ba wanda zai ja wani, don haka muna da neutral, babu wannan za a ce electron, za ka ce wannan atom ɗin gaba ɗayan shi yana da duka-duka an zo an samu plus ne ko kuma an samu negative. Dalili da plus ɗin da negative ɗin duka sun daidaita a cikin wannan atom ɗin. To bari mu je ta ɓangaren nauyi. Misali mun yi magana akan charge yanzu. Charge muka ce duka suna daidai. Mene ne charge? Shi ne magana da ake yi akan plus ko kuma minus, ma'ana positive ko kuma negative da kake ji gaba ɗaya shi ne ake magana akan charge. So yanzu mun samu charge, mun ga bambanci tsakanin proton da kuma electron. Charge nasu ɗin duka daidai ne, sai dai wannan ta hagu, wannan ta dama. Shikenan. Bari mu je ta ɓangaren mass, ma'ana nauyi, shi nauyin electron da nauyin proton. To, a nauyi shi electron yana da nauyin shi ɗaya bisa ɗari 1,040, 1840 na electron. Sorry, shi electron yana da nauyi ɗaya daga cikin 1840 ɗin proton. Abin da nake nufi shi ne, idan ka ɗauki proton guda ɗaya a nan, yana daidai da ka haɗa electron guda 1840 a ɓangaren nauyi. Kada mu manta, a charge suna daidai, a nauyi proton ya fi electron nauyi da ruɓi 1440. Shikenan. Mun fahimci charge suna daidai, a mass wannan electron kusan in ce kashi ɗaya daga cikin kashin da aka raba proton 1840. Mun fahimci wannan.
To ai bata ƙare ba, a cikin wannan nucleus ɗin nan akwai abin da ake ce mishi neutron. Neutron shi kuma, bari ka zo ka ga wani abu, shi yana da charge nashi kwata-kwata zero ne, bai da charge. Mass nashi kuma, ma'ana nauyin shi kuma, nauyin shi daidai da na proton, amma shi ba shi da charge. Bari mu zo ta fuskan nauyi, yana daidai da proton, ta fuskan charge bai da ko ɗayan positive ko negative, shi bai da charge, amma nauyi daidai da proton. Da kyau. Mun ga nauyin shi yana daidai da proton, amma kuma bai da charge. To yanzu mu koma gefe, sai in tambaye ka in ce wannan neutron ne, ya nauyin shi yake da nauyin electron? Tabbas in ka fahimci abin da na faɗa za ka ce ai shi neutron in ka ɗauki ɗayan shi electron sai ka ɗauki 1840. Domacin ai haka muka ce proton yake yi wa electron, don haka shi ma ta ɓangaren nauyi yadda ya yi wa electron, oh, yadda proton ya yi wa electron haka shi ma zai yi. To mu zo ta fuskan charge, charge fa shi bai da komai, sai a bar shi a matsayin nil. Kada ka manta da wannan, ko ma menene zai faru. To mun fahimci wannan yanzu, in na zana electron haka, misali, sorry, in na zana atom na ce wannan atom ne, sai in ce ai ga nucleus a nan, wannan shine nucleus, ma'ana nucleus kawai wani point ne a tsakiya wanda ake kiran shi nucleus. Sai in ce to daga cikin nucleus muna da abu guda biyu, muna da proton wanda muka ce positive charge, sannan muna da neutron wanda muka ce ba shi da charge. Ya nauyi kuma daidai da proton. Sai mu zo a outermost shell electron, sai muna da electron, muna da guda ɗaya. Abun da za ka lura da shi shine kamar yadda muka taɓa faɗa a baya, wannan za ka ce atom ɗin hydrogen ne. Me dalilinka shine yana da electron guda ɗaya. So in ka fahimta, idan na ce wannan hydrogen shine na farko, misali in ce hydrogen ko kuma in ce H kawai, sai in zo in ce helium shine na biyu, sai in zo in ce lithium shine na uku. Duka waɗannan bambancin su kawai wannan yana da electron ɗaya da proton ɗaya, wannan yana da electron biyu da proton biyu, wannan yana da uku da haka suke ta tafiya. Kawai bambancin kawai ya bi wannan wuri ne, ma'ana ya bi electron da ake da su ne da kuma yawan proton da ake da su. Misali yanzu sai in ce to electron ɗin nan bari in fara rubuta shi mana kawai da star star, sai in ce wannan ya zama a matsayin electron, sai in ce na electron ɗaya. Proton ba za a rubuta maka ba, dalili da su a ciki suke kuma a haɗe suke, kuma aka ce da ka san yawan electron ai irin su ne a cikin proton ma. Ma'ana idan ka ga electron guda biyu to proton ma guda biyu ne a ciki muddin atom ne. Domacin aka ce yawan electron da ke cikin nan, electron da ke wajen nan dole a samu irin proton kaman su ta ciki domacin atom ɗin ya zauna neutral, ma'ana an samu masu jan shi gefen nan, dole a samu daidai masu jan shi ta ɗayan gefen in dai har ana so abun ya tsaya. To don haka yanzu ka ga muna da ga electron guda biyu a nan, dole a ciki ma ba sai na rubuta maka ba, kawai guda biyu ne a ciki. To mun gane yanzu wannan tsarin. To bari in zana mana hydrogen. Wannan shine hydrogen. Me dalili na? Electron ɗaya ne, to na san proton ma akwai guda ɗaya a ciki. Sai in zo in yi haka in ce wannan ai wannan helium ne. To sai in je na gaba, sai in yi haka, sai in ce a wannan lithium ne. To amma wrong, haka ba lithium ba ne. Me yasa bai zama lithium ba shine inda electron za su ɗauka, ma'ana inda electron ɗin nan nake sa su ana gaya masa shell idan ba mu manta ba a darussanmu na baya. Muka ce ana gaya masa shell. Wannan ana gaya mishi shell. To shell ɗin nan na farko ɗin nan abin da zai iya ɗauka kawai ya ɗauki electron guda biyu ne, ɗaya a nan ɗaya a nan. Idan aka zo aka samu iya ɗaya ne haka ba laifi, amma zai iya ƙara ɗaukan ɗaya. To dalili da hydrogen bai da wani electron ɗin sai mu bar shi a matsayin ɗaya. To amma duk lokacin da ka zo wurin helium shi da yake da biyu sai muka sa ɗaya, sai mu ƙara sa ɗaya. To in ka zo lithium shi da yake da uku, in ka sa ɗayan nan ka ƙara sa ɗayan nan ba zai yiwu ka ƙara sa ɗayan a wani wuri ba. Ya za ka yi? Sai ka ƙara zana sabon shell. Sai ka ce to A bari in zana shell na gaba. Shell na gaba. To shikenan, mun yanzu mun gamsu. Wannan bari mu sa electron ɗin. Ga electron, yes, yanzu mun samu lithium. Domin muna da ɗaya, biyu, uku. Madalla. So mun samu lithium. Bari mu je a lithium, sai mu ce daga lithium sai beryllium, in ban manta ba. Beryllium mai Be kenan. To bari mu zana shi. Mu ce bari mu zana guda biyu haka. Mun sa na farko suna da biyu. Ko kuma bari mu fara ma daga farko, kada ka ruɗe. Mun zana na farko haka. Mun sa electron biyu. Muka ce in mun tsaya a haka, mun tsaya ne a wurin helium. Sai mu ce to mu ƙara ɗaya, sai mu ƙara wani electron. Idan muka sa electron a nan, mun zo wurin lithium wanda muka yi a nan kenan. Tunda uku uku ne. So tunda mun zo wurin lithium, yanzu beryllium muke so, kawai sai mu ƙara ɗaya. Wannan ya zama beryllium. Thank you. Ka samu beryllium, ya yi kyau. So bari mu je kuma mu yi boron. Bari mu yi a shan haka. Ok, bari mu sa electron na wannan tukuna. Sai mu ce to ga electron haka, hydrogen ne in ka bar shi a haka. To amma in ka haka kuma haka ne na helium. So sai ka ƙara shell, domin ba zai yiwu ka ƙara wani electron akan wannan shell ɗin ba. Muka ce shell na cikin nan yana ɗaukan electron nawa? Biyu kawai. So sai mu ƙara zanawa haka. Muka ƙara zanawa, sai mu sa electron ɗaya a nan. In mun yi haka, ai mun yi na lithium. So ba na lithium ba kuma muke. Sai mu ƙara ɗaya. So mun yi na boron yanzu. To sai mu ƙara ɗaya yanzu. Mun yi na abun da ake ce mishi boron. Wannan na beryllium ne. Wannan beryllium, wannan kuma boron. So yanzu tunda na yi na boron, ba za ka ce min na yi kuskure ba? Me kuskuren shi ne, ga na sa ɗaya, ga na sa ɗaya, ya kai biyu, kuma na zo na ƙara da ɗaya. Shin ya yi daidai? Ba wrong ba? No, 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 wannan correct ne, ba wrong ba ne. Ba irin na cikin nan ba ne, na cikin nan ne shine ba za ka sa mishi biyu ba. Wanda ba za ka sa mishi biyu ba shine kawai na cikin nan. Su wannan ko kuma shell da kake zanawa na biyu da abun da ya yi gaba za su iya ɗaukan electron har takwas. Na biyun nan, na farkon nan, kaga shi ya fi ciki. Mun sani a cikin Turanci muka ce in na nufin ciki. Idan muka ce inner, ma'ana na ciki. Idan muka ce innermost, most, ma'ana wanda ya fi ciki. Bari mana misali. Idan na zana haka, sai na zana haka, eh, bari in zo, sai in ƙara, sai in zana haka, sai kuma in zo in ƙara zana haka. In na tsaya a nan ina out, in na ce in, ina nan. In na ce inner, ina na cikin nan. To kwatanta a ce akwai wani a nan. Sai in ce inner, inner, ma'ana na ciki har yanzu. Mu ƙara komawa baya. Mu ɗauka nan, nan kana nan, mu ce in ciki, inner. To nan kuma me za ka kira shi? Sai mu ce innermost. Innermost yana ɗaukan cewa ko da an zo an samu wani cycle, an samu wani cycle, an zo an same su da yawa, kai dai kawai innermost na ƙarshe ta ciki. Tunda mun fahimci haka, to sai mu yi ta outer kuma fa. Out waje, outermost na ƙarshe ta waje. So outermost yana nufin wannan a iya zanen nan. Idan na ƙara wani zanen kuma, ya ƙaura daga wannan yanzu ya koma wannan, shine outer. Inner na ciki ƙarshe, musamman idan na ce innermost. So innermost shell, ma'ana shell na ciki ƙarshe wanda ake farawa da shi ɗin nan, yana ɗaukan electron biyu ne. Sauran kuma duka suna ɗaukan electron takwas. To har yanzu ga wani abun da nake so ka ƙara sabawa da shi shine, idan na zo na zana haka, wanne ne innermost electron shell? Shine wannan. Wanne ne fi kowanne ciki? Dama guda ɗaya ne, to shine ai yafi kowanne ciki tunda guda ɗaya ne. Wanne ne kuma wanda fi kowanne waje? Shine ɗin dai har yanzu. To don haka idan na ce innermost wannan ne, idan na ce outermost har yanzu dai shine. To amma idan na zo na ƙara wani electron, ah sorry, idan na zo na ƙara wani shell fa, in na ce wanne ne inner, za ka ce min wannan. Wanne ne outer, za ka zo ka ce mini wannan.
Idan na ƙara wani shell fa, wanne ne inner? Za ka ce min wannan. Wanne ne outer? Yanzu mun ƙaura daga wannan wuri, za mu koma wannan. Fatan muna fahimta. So in na ce maka inner shell ko kuma innermost shell, shi kan na farkon nan ne, outermost shell a nan ne, ma'ana wannan. Idan na ƙara samun wani fa, an ƙaura daga wancan an koma wannan. Dole ka riƙe waɗannan abubuwan. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da kake da buƙata ka riƙe idan aka zo aka fara magana akan chemistry. Don za mu ce maka, how many electrons are there in the outermost shell of the atom? Ko kuma yes, of the atom. Ma'ana electron nawa ne kan a cikin outermost shell na wannan atom ɗin? Bari mu tambaye ka da na hydrogen. How many electrons are there in the outermost shell? Sai ka je ka duba hydrogen. Ina hydrogen yake? Wannan. How many electrons are there in the outermost shell? One ne. Ma'ana electron nawa ne a waje ƙarshe? Guda ɗaya ne. Sai in tambaye ka na helium. How many electrons are there in the outermost shell? Haka ce min two ne. Domin guda biyu su ne a ƙarshe ta waje. Idan na zo lithium nan ne ko zan auna ka in gane ko kana fahimta me nake yi ko baka fahimta. In na ce how many electrons are there in the outermost shell? Electron na outermost shell kaɗai nake tambaya. Shi ne wannan. Guda ɗaya ne. Duk da cewa guda uku ne a nan, amma na outermost shell guda ɗaya ne, don shi ne kawai yake kan shell na waje ƙarshe. To in dai haka ne aka samu, idan na tambaye ka how many electron in total, za ka ce min a'a, total aka ce ba outermost ba. Ga ɗaya, biyu, uku. Allah sa mun gane wannan. Sai yanzu in kama ka a nan in ce to how many electrons are there in the innermost shell? Innermost shell. Innermost na ce yanzu, ba outer ba. Za ka ce min ga ɗaya, ga ɗaya, shikenan. Idan na ce maka how many electrons are there in the outermost shell? Za ka ce min okay, outermost waje, ga ɗaya, ga ɗaya, ga ɗaya. In ka iya wannan, sai in ce maka congratulations. Ka samu wani abu yau a cikin chemistry. Ka iya innermost, outermost, kuma ka san menene bambancin element. So yanzu haka sai in zan maka haka kawai in ce to wannan mene nake zanawa ko kuma wannan wani element ne nake zanawa, ka gaya mun. Ga nucleus dai, sai in ce to ga shell haka, sai in ce ga shell haka. Kawai ni sai yanzu in ce, sai in yi haka ɗaya, biyu, sai yanzu in yi haka ɗaya, biyu. Sai da maka wannan wani element ne? Kawai za ka duba, za ka ƙirga mun, sai ka ce to okay, ga ɗaya, biyu, na ciki guda biyu, to ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, ga biyu ya zama 10 kenan. Ga ɗaya. Oh, 11 ne, 11 ne. 11n nan ya aka yi ka samu 11n nan, wani element ne a wurin? Za ka tuna da sodium ne, shi ne na 11. Shi kenan fa. Wannan abu ɗin ana gaya mishi electronic configuration. Electronic configuration. Electronic configuration. In na ce draw the electronic configuration of sodium, abin da nake da buƙata ka nuna mun kenan. Electronic configuration. Configuration. Electronic configuration. To, bari in barka da assignment yanzu. Draw the electronic configuration of the first 20 elements. Draw the electronic configuration of the first 20 elements. I mean, ka fara da hydrogen electronic configuration nashi, ka je helium, lithium, beryllium, har ka je wurin calcium. Ka zana mai electronic configuration nasu. Ka yi ƙoƙari, wannan shine zai zama assignment a gare ka. Kana yi, kar ka yi wata wata, ka yi ƙoƙari ka tura mana a cikin group namu da muke yi ta na science. Sorry, sorry, ba a group ba, za ka tura ta private ne don kar wani ya je kawai ya kwafi abin da ka yi. So in an tura, za mu duba insha Allah, za mu gani kuma za mu yi maka marking. In ka iya wannan, abin da za mu zo mu koya a gaba, za mu zo mu koyi a menene ake nufi da mass number, atomic number da sauransu. In muka gama wannan, za ka samu aƙalla foundation akan chemistry, kasancewa mun sani matsalolin da muke samu da yawa dama cikin chemistry kawai, ko kuma in ce a cikin science ma gabaki ɗaya.
Foundation ne muke rasawa. Fatan mun fahimta kuma mun ji daɗin wannan darasi ɗin. Idan har ka fahimta kuma ka ji wannan daɗin wannan darasi ɗin, kuma kana so ka nuna mana ka ji daɗin wannan darasi ɗin ta hanyar taimakon mu ta yi mana liking, sharing, musamman ma sharing, sannan commenting, sannan subscribing inda baka yi ba, domin samun wasu darussan mu da za su biyo bayan wannan. Sannan idan kana tambaya, har kullum muna maraba da ita, za ka yi mana ita comment section ƙarƙashin wannan darasi, ko kuma ka tura mana saƙon email a paniscienceschool@gmail.com. Idan kana so ka daina karatun science, kakan iya yi mana magana ta WhatsApp. Mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa a wasu darussan science na gaba.